Rikicin duniya da mere ake yinsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasco Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya wanda na haske masa lakabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na a cikin rahoton mana daga na gaba ake gane zurfin ruwa. A yanzu haka wani matashi da ya shafa shekaru 15 yana sana'a saran itace ya ce ya zaɓi wannan sana'a ne jim kaɗan da kammala karatunsa, amma daga bisan da yake a nan ne hanyar cin abincinsa har gobe a wannan sana'a yake, tare da yin alfahari da wannan sana'a ta saran itace.
Eh, ba in dai ita amana za ta taimaka wa mana.
Mace ce amana a cikinta?
Amana in ka siya ka biya, kaga ita ma amana ce.
To anan ko sai 'yan bindiga ne da suka yi garkuwa da wani dattijo suka ce sun gaji da riƙe shi tsawon lokaci tun daga shekarar ta gabata har zuwa wannan lokaci ba tare da samun ko da sun kwabo a kansa ba, inda suka ba da wa'adi cewa matuƙar wannan dattijo ya kai ranar Alhamis a hannunsu to la shakka za su tura shi barzahu. To shi ko wani bawan Allah da ya shafa sama da shekaru 68 a duniya, wanda ya ce tun da Allah subhanahu wataala ya halicce shi bai taba taka da kafafuwansa ba, illa jan jiki da jan ƙirji, wanda da haka yake rayuwarsa tsawon wannan shekaru. Ya ce babban abin da ke damunsa shine illa ya ga yara ƙananu na ruga da kafafuwansu, wanda hakan kan ta mai da hankali matuƙa da gaske.
Ba na iya tafiya da gaba sai da rarrafe, kuma dole dole sai na hau keken nan. Ba na hau keken nan ba, na zo na zauna a nan ko tashi ban yi har yanzu nan. Amma duk sai mu tura wanda yake na haihuwan wanda Allah ya haife ni, ya yi ni da haka, daga ciki aka haife ni da haka.
Ta waɗannan da masu kayatattun rahotannin da ma da alƙalama suke bayyana cewa da yiwuwa fa a samu ƙarin farashin kayayyakin gwari ko kuma ƙarancin kayan gwarin kafin azumin watan Ramadana.
Manomanmu masu noman tattasai musamman sun tsinci kansu a cikin wata jarabawa da ta wato ainihin mutuwar shi wannan tattasai da suka noma, wanda kuma ya kai wani matsayi da kusan zan iya cewa sai dai addu'a kuma neman taimakon Allah.
Sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tawo gaban rahoton mu na ina muka dosa. Nan wasu 'yan bindiga ne suka ce sun gaji da riƙe wani dattijo da suka sace shi kan hanyar su tafiya wani aiki na musamman da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta aike shi. A ranar Alhamis ɗin nan ne dai wa'adin da 'yan bindiga suka ɗiba ya cika na buƙatar karɓar kuɗin fansa don ceton wannan dattijo. Hakan dai ya biyo bayan kuɗi naira miliyan 16 iyalan suka gagganda, amma kuma 'yan bindiga suka nemi a kara musu kuɗi kimanin naira miliyan 15 da sabbin babura da guda biyar. A yanzu haka dai hankulan iyalai da 'yan uwan wannan bawan Allah ya dugunzuma dangane da halin da Alhaji Bashir Abar ke ciki, ma'aikacin gwamnatin tare da ke aiki a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda 'yan bindiga suka sace shi kuma suka yi garkuwa da shi tun kusan kimanin watanni 4 da suka gabata. Mashkur Bashir shine babban dan wannan bawan Allah, ya shaida majiyar mu cewa suna cikin tashin hankali matuƙa da gaske sakamakon bidiyon da 'yan bindiga suka fitar na barazanar halaka wannan dattijo matuƙar da ba biya waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba. Da yake tabbatar da faruwar lamarin ga wakilinmu a ranar Laraba da ta gabata, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi CSP Ahmad Wakili ya ce an kashe wasu daga cikin 'yan bindigan ne ta hanyar amfani da bayanan sirri da haɗin gwiwar wasu masu kishi daga cikin al'ummar yankin da abin ya shafa. Ya ƙara da cewa bayan artabu wasu daga cikin 'yan bindiga sun tsere da raunuka masu tarin yawa a jikinsu da suka arta a nakare tare da harba bindigogi harbin iska. Wakili ya ce an kwato bindiga kera AK-47 guda ɗaya da harsashe guda tara daga hannun 'yan ta'addar. To Allah fidda daga rogo. To a daidai lokacin da wannan dattijo ke cikin halin mutu kwakwai rai kwakwai, a nan ko wani matashi ne ta shafi shekaru 15 na sana'a saran itace, ya ce ya samu wannan sana'a ne jim kaɗan da kammala karatunsa da nufin ya ɗan rage hanyar samun abinci kafin daga bisani ya samu wata sana'a ya ɗora. To sai dai a cewarsa, duba da irin halin da ake ciki, ya ce duk da shi matashi ne amma yana buƙatar rayuwa kamar kowa, amma a tunaninsa babu yadda za a yi haɗa kansa da wasu, tunda dai kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Yusuf.
Menene sana'a?
Sara.
Me yasa ka ɗauki wannan sana'a a matsayin sana'a?
Rufin asiri.
Za ka iya bayyana yadda kake iya samun rayuwa ingantacciya da wannan sana'a?
A zan ci in sha in yi buƙatar gidana.
Kaga asiri ya rufu kenan.
Ka kai shekara nawa kana wannan sana'a?
Eh, zan samu kamar 15 zuwa 17 ma.
Gashi kana yaro matashi, baka tunanin sana'ar kamar kila kana da buƙatar wata sana'a wata ba irin wannan ba?
To ayan Allah ka canji a zama a samu ba a samu canji, dole ka riƙe wannan ɗin ai. Shine kawai abu ne.
Kana ganin cewa misali wannan sana'ar idan matashi ya ɗauki ta za ta iya taimaka masa wajen kyautar rayuwa?
Ba eh, ba in dai ya riƙe ta amana za ta taimaka wa mana.
Wace ce amana a cikin ta?
Amana in ka siya ka biya, kaga ita ma amana ce. To kana zaune a gida za a ce ka zo ka siya ma. Amma in baka biya ba za ci ka zo ka siya.
To ai da Malam Yusuf motsi ya fi laɓewa. To anan shi ma da wani bawan Allah ne da Allah ya halicce shi, ya kuma shafa shekaru 68 a duniya na fama da cutar gurguntaka. A cewar iyayensa bai taɓa ta kafarsa ba, illa jan jiki da yake tare da hawa keken guragu. Amma dattijan mai ƙarfin goya na nuna takaicinsa, domin a cewarsa wannan nakasa da ya samu bai kamata a ce ya tsaya yin bara neman abu a hannun al'umma ba. Kaituwa ya ce shine zai yi aiki domin samu da guminsa. To sai dai irin halin da yake ciki na gurguntaka babu yadda zai sai ya ɗauki dangana. Amma a ce wasu babban abin da ke ta mai da hankali shine yadda zai ga yara 'yan dagwai-dagwai iyalan baba na ruga da gudu tare da tsalle-tsallensu da kafafuwansu, amma shi ina hakan ba za ta samu ba.
Laruran da wannan da Allah ya ɗora mini.
Kana iya tafiya da kafarka?
A'a, ba na iya tafiya da ƙafa sai da rarrafe. Kuma dole dole sai na hau keken nan. In ba na hau keken nan ba, ba na iya. Kaga yanzu tun da na baro ka na zo na zauna a nan, ko tashi ban yi har yanzu nan. A gani ko? Amma duk sai mu tura wanda yake na haihuwan wanda Allah ya haife ni, ya yi ni da haka, daga ciki aka haife ni da haka, sai mu bar wannan kai wani cewa larura ce Allah ya saukar da ita, kuma gashi baya iya tafiya, inda ya je guri ya zauna guri ɗaya ya zauna.
To ai dama komai na duniya yana da iyaka, kuma dukkan abin da Allah ya shirya tabbas haka za ta kasance. To a dan lokacin da watan azumin Ramadana ke gabatowa, a yanzu haka dai masu sana'a sai da kayan gwari wato kayan miya na kokawa da yadda aka samu matsanancin fari musamman ga masu noman tattasai, wanda hakan kan iya zama na ƙasa ko kuma yankewar kayan gwari musamman a lokacin watan azumin Ramadan. Shugaban kasuwar kayan gwari da ke Yan Kaba a nan jihar Kano, Alhaji Amin Lawan, ya bayyana cewa duk da cewa wannan sabuwar shekarar 2025 masu kayan gwari sai dai su ce san barka saboda da kasuwa ta buɗe, amma irin yanayin da suke ciki da tafka asara da manoma tattasai suka yi shine abin da suke kallo zai iya zama barazana ga harkokin ci gaban kasuwanci kafin watan azumin Ramadana.
Aminu Lawan, kuma ni ne ciyaman na kasuwar Yan Kaba. Shekarar ta zo ta same mu a cikin wani yanayi, zan iya cewa na a wani ɓangare guda na alhini, a wani ɓangare guda kuma farin ciki. Na alhini shine manoman mu masu noman tattasai musamman sun tsinci kansu a cikin wata jarabawa da ta wato ainihin mutuwar shi wannan tattasai da suka noma, wanda kuma ya kai wani matsayi da kusan zan iya cewa sai dai addu'a kuma neman taimakon Allah. Bangare na biyu shine wani ɓangare Allah Ubangiji cikin ikonsa wannan shekarar ta zo mana da dan sauyi na ciniki. Shine nake gaya maka an dan samu karuwar ciniki wanda kamar yadda na ce watakila yana da alaka da saukar kayan abinci wanda muke gani, wanda dama kuma kowa ya san abin da muke sayarwa yana da alaka ta kusa-kusa da ainihin abinci da ake sayarwa.
To maganar da kai ta ibtila'i da masu noman tattasai suka tsinci kansu a ciki musamman a lokacin da ake tunkarar yanayi na gabato a lokacin azumi.
To wannan babbar barazana ce, saboda kusan yanzu ne kakar shi irin wannan kayan da ake noma shi, wanda rashin samunsa a irin wannan lokacin wata babbar alama ce da take nuna kuma ta iya yiwuwa kayan nan gaba a samu karancinsa, saboda ba a sami isasshen yadda ya kamata a samu ba, wanda muke amfani da shi a irin wannan lokacin ana shanya shi, a ajiye shi, wanda kuma gashi yanzu kusan kaso 10 kaso 7 ya lalace. So don haka duk da ba mu san gaibu ba, ba mu kuma san abin da Allah zai ba, to amma ta iya yiwuwa mu kira abin a matsayin watakila barazana da yake nuna alamun samu karancinsa, duk da cewa shi kayan gwari abu ne wanda zai iya wuce tunaninka ko ya wuce lissafinka. Ba ɓangare guda ake nomawa ba, akwai wasu bangarori wanda nan gaba za su zo, amma dai kamar wuraren da aka samu irin wayannan asarori kusan manya-manyan bangarori ne, kuma suna ba da gudunmuwa wajen samuwar kayan a irin wannan lokacin da ma nan gaba.
To ai komai ya zafi tabbas maganinsa Allah.
To a da lokacin da shugabannin masu sana'a kayan miyan ke kokawa da ma da suke barazanar cewa watakila za a iya samun tsadar kayayyakin gwari, musamman tattasai, kafin watan azumin Ramadan. To anan ko wasu matasa ne masu sana'ar noman dankalin Turawa ke kira ga magidanta da mata da suke zaune a gida da cewa ya kamata su yi amfani da damar da suke da ita da noman dankalin Turawa domin samun ɗari da kobo. Bugu da ƙari, matuƙar matan gida za su ɗauki wannan sana'a ta noman dankalin Turawa, to la shakka za a ajiye kace na ce da kuma sauraron gulmace-gulmacen 'yan mata, tare da mai da hankali wajen samun kuɗaɗen shiga.
Sunana Rayyan Umar Dan Asabe, sana'a ta dankali nake saidawa da doya, amma dankalin da shi ne da ƙarfi a kansa, mun ɗauki lokaci muna yin sa.
To ya yanayin dankalin Turawa da musamman da mata yanzu suke sha'awar za su yi, shin akwai shawarwari da za a ba su ko kuma yadda ya kamata a ce an yi ana yin sa?
To alhamdulillah, shi dankalin Turawa wato yanzu Allah kama zamani, tunda komai yanzu mutane suna ƙara ilimi akan komai ne. Ainihin shi ana shuka shi ne a farkon lokacin da sanyi ya shigo. Idan shi abin da ke buƙata sanyi ke buƙata, yawa baya bukatan zafi. Nan kuma in aka tashi shi ana ɗaukan kaman ƙananu wanda ya zama tsoho daga cikin dankalin yake fidda tsiro daga jikinsa. Wannan shine ake cewa irin dankali wanda ainihin ya riga ya zama daushe, ya fidda tsiro da kansa, za ga ya fidda tsiro. Wannan shine iri wanda kuma yanayin tsarin da ake shuka shi a kamar yanzu tunda Allah kama zamani gashi nan a gida ma duk shi shuka ake a cikin buhunhuna. Suna samun buhunhuna, a samu ƙasa, a samu bakin taki, ma'ana takin dabbobi kenan, a haɗa shi. Za a haɗa shi kamar yanzu misali za a ce bakwai ko shida haka, za a iya sa mata kaman taki zuwa kwano ɗaya haka a ciki, zuwa kwano ɗaya da rabi, sai a juya ta tana ƙasa. Idan aka juya ta shi wannan shine za a zuba a cikin buhun, za a ɗan yayyafa mata ruwa haka ta ɗan zama cewa ta ɗan yi laushi, sannan a zuba a cikin wannan buhuna. Aka zuba a cikin wannan buhuna, za a ci gaba da ɗan yayyafa mata ruwa before a kawo lokacin shuka kenan. Idan Allah ya kama lokacin da kuma mutum zo da irinsa zai shuka, a ainihin wannan mai tsira in ƙarami ne ana duba wajen inda tsiron ya fita, saka shi bai fi tsayin yatsa ba, za a ƙara yin bai fi tsayin yatsa ba yawa, sai a saka shi a ƙasa, a tona a saka, sai a rufe shi. Idan ana sa guda ɗaya, guda biyu zuwa uku, wasu ma huɗu suna saka, ya danganta a buhu ɗin kenan, ya danganta da kuma girman buhun da mutum izuba ƙasarsa da mai haɗe da taki. Yawa ana samun haka.
Kana ganin hakan da matan hakan zai taimaka wajen ƙara samun wadatuwarsa, musamman ko ɗauki kasuwancin su?
To ai daman shi abubuwan da yake faruwa, mu mun da bamu waye bane akan al'amura ba, amma su daman duk ƙasashen da suka ci gaba daman tun da daɗewa za ga shi ne ake cewa mutane suna noma abin da suke ci da abubuwan da suke ake ɗaukar musu su ɗan abubuwa na gidan ba tare da sun je wani guri ba. Maganar gaskiya haka ne, yana taimakawa dai da cewa dai za a yi abu ne dai na rage lokaci dai kamun, kuma dai ba zai kai dai a ci mutum ya daina zuwa isiya ba. In Yawa, to shi shuka shi da ebewarsa a at least zai ɗauki kaman wata 2 zuwa 3 haka, ko kuma yana ɗaukan dai kwana 60 ɗin da zuwa 70.
Shi yana yin wata nawa kafin?
A shi kuma shuka shi ai abu ne mai sauƙi yin sa. Idan aka shuka shi tun ganyensa yana kore, lokacin da ganyensa ya koma ya fara yin ja har ya fara zubarwa, to wani yana alama cewa ya nuna kenan. Shine nuna sa. In dai daman tun iya koren ganye ana ba shi ruwa tun fitowa inda gida take fitarwa, shi kuma ana dan yayyafa masa ruwa, ba kaman a kwara masa ba, dan yayyafa masa ake yi. Ana yayyafa masa shi kuma aka ba shi ruwan kuma in dai gurin ma ƙasar ka da alamun lema a jikinta, za ka iya ba da lokaci kuma kwana 2, 3 zuwa 4 ma ba ƙara mai ruwa ba, dan ba ko da shi ake sa mai wannan ruwan ba. Yawa, kuma sannan kuma ana saka shi a inda ko zai samu hasken rana, domin ita daman duk mai amfani da cewar ainihin wannan kayan shuke-shuke suna amfani da hasken rana ne da kuma yanayin ruwa, kuma da shi suke amfanuwa.
To idan masu magana na cewa tabbas motsi ya fi laɓewa. Da masu kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha a Masko Rediyo. Kafin shirin namu ya ɗora, bar mu karɓi waɗannan saƙonnin.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
Gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To madalla, to yanzu kun barin sara ku da wakilin saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da kuka aiko ta cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
To saƙon farko cewa yake, Allah ya ji kan wanda suka rasu a rikicin garin Rimin Zakara, sako daga Abubakar Abdullahi Ulliwan Gayawa. Shi kuma wannan sako cewa yake, gaba dai gaba dai rikicin duniya, Allah ya taimaka, sako daga Skora mai faci kunya. Sakon da Sayyada Ummita Awal Sharifai cewa ta idan Allah jama'a mu daina ɗaukar doka a hannu. Shi kuma wannan sako na cewa mun ji daɗin karatun malamar asibiti game da bada kulawa ga mata masu juna biyu. Insha Allah za mu gyara. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Sakon na Kabiru Musa Tangaji Makoda cewa yake, gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Shi kuma wannan sako na cewa al'umma da fatan za ku kasance masu bincike kafin aiwatar da abu, daga Hamza Rabi'u Santar Rago, kasuwar Sabon Gari. Sakon na Hajiya Hauwa Banzan Sharifai da Abba Mai Kura fatan alkhairi suke ga Amasko Rediyo. Shi ma saƙon na Habba Hamsi Jagaba fatan alkhairi yake ga Amasko Rediyo. Shi kuma wannan sako na cewa Allah ka gafarta wa mutanen da aka kashe a Rimin Zakara, kuma muna fatan mahukunta za su yi abin da ya dace, sako daga Saifullahi Sharukan Kurna. Shi ma saƙon Abdurrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa fatan alkhairi yake ga Amasko Rediyo. Shi ko wannan sako na cewa Allah ya tsare mu da 'yan damfara, sako daga Maman Sabir. Sakon na Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera cewa yayi zaman lafiya ya fi zama dan sarki, matasa mu guji faɗan daba saboda ba shi da wani amfani a rayuwar mu. Allah ya shirya al'ummar musulmi, amin. Shi ko wannan sako na cewa salam mutan Rimin Zakara, Allah ya kawo muku mafita, sako daga Bashir Abdullahi Hotoro. Shi kuma wannan sako cewa yayi salam bawan Allah, Allah ya ji kanka da rahama, iyayenka Allah ya bada haƙurin juriya, sako daga Yusuf Dan Tsako na Nura Jimage Zabainawar Inusa Minjibir. Sakon na Abba Jesse Indabo garkuwan Amasko Rediyo cewa ya muna addu'ar Allah ya ji kan wanda suka rasu sakamakon rikicin filaye a garin Rimin Auzunawa. Sakon na Alhaji Ado Shiriri ta cewa ya salam rikicin duniya, Rimin Zakara muna jajanta muku waɗanda suka mutu a wannan hatsaniya, Allah ya ji kansu. Sai saƙon Sa'ad mai shayi Ƙaura Goje ke cewa Allah ya ji kan wanda suka rasa rayukansu a Rimin Zakara, Allah ka saka wa iyalansu. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
Da kuma da za ku aiko da sakonnin ku ta cikin wannan shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa akan labaran da muka muka a shirin da ya gabata. Muna dakon sakonnin kuma sai mun ji daga gare ku.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya da har yanzu muke a karatun littafin nan mai saken Rumfar Bayi. To idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun dakata ne a inda muka ji Juwairiya fa ta je sashin Yarima Jalal kuma ya umarce ta ta zauna. Bayan ta zauna ya ƙure ta da idanu. A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora.
Juwairiya ta saurin dukar da kai, Yarima ya ce zauna, yana nuna mata waje a nan kusa da shi kaɗan. Juwairiya ta kalle shi ta ga yadda ya tsare ta da ido, dole ya sa ta je ta zauna a wajen a takure. Yarima bai ɓata lokaci ba ya ƙwala wa babansa kira, sai gashi ya shigo cikin saurinsa. Yarima ya faɗa masa cewa da je ya sanar da Dubu a can rumfar bayin a kawo masa abincinsa yanzu. Bawan ya amsa masa da to kafin nan ya fice. Juwairiya ta rasa me za ta ce masa. Ya ce mata ta zo sashinsa amma ya aje ta a nan ya yi shiru. Ga ciwon da ke kafar Ta yana ɗan damun ta kaɗan kaɗan. A wajen Yarima kuwa ya rasa me ke damunsa, me yasa yake son ganin wannan yarinya a kullum ne kusa da shi, me yasa ta dame sa haka? Ya ɗan kallo ta, tsoronsa ma take ji daga gani. Ya ja numfashi mai ɗumi, kafi ƙarfin baiwa kamar ka Yarima, ya faɗa wa kansa. Haka ya tunani a zuciyarsa har bayin suka shigo da abincin a jere a cikin tiran silba. Sai faman kallon Juwairiya suke cike da mamaki ganin ta a sashen, balle kuma inda take zaune, don kuwa ba su da hurumin zama a wajen, balle kuma wai tare da Yarima cap.
Da wannan muka ƙarshen wannan shiri namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ta Amasko Rediyo da yan abokan aiki duka ji muryoyinsu, musamman Hajar Adam Ladan Ajumawa da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne ka suna na Bashir Idris Ungo ke cewa ku biya ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.